من الشيطان الرجيم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها، وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
الله أكبر.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة يريدون إلا فرارا.
Ya yake.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله
صلى الله عليه وسلم.
والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan izala da sauran ahalus sunna baki ɗaya, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan yammaci mai albarka a wannan gari mai tarihi, babban birni na babbar daula ta Usmaniya, birnin Sokoto, garin Shehu. Yau dai kun san wane ne Shehu, Kun ji kaɗan daga cikin tarihi na Sheikh Usman Dan Fodiyo, babban mujaddadi na addinin musulunci a wannan ƙasa, wanda kowane ahalus sunna yana alfahari da wannan daula mai albarka. Muna addu'a Allah ya lulluɓe kabarin mujaddadi da rahama. Kuma muna ƙara miƙa ta'aziyarmu ga mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda alhamdulillahi tawagan wannan ƙungiya cikin dare mun je fada mai martaba, mun isar da ta'aziyya na ƙungiya saboda rashi da muka yi na Sarkin Musulmi na 18, wato Sultan Ibrahim Dasuki. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kanshi da rahama. Hakanan Sheikh Sanusi Gumbi, kamar yadda darakta ko chairman na working committee ya faɗi, nan gari ne na Sheikh Sanusi Gumbi, cikin maluma da suka ainihin wato karantar da al'umma sunna a wannan ƙasa mai albarka. Shi ma Allah ya mishi rasuwa a garin Kaduna. Muna fatan Allah ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi da rahama. Sannan sauran 'yan uwa da aka ambata mana muka rasa, dukkaninsu muna ta'aziyya zuwa ga iyalansu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. 'Yan uwa da aka rasa yayin da ake zuwa wannan karatu a hanya, mu kanmu lokacin da muka zo mun samu an yi wani hatsari, muka tsaya, muka ga ana ɗiban mutane, muka tausaya musu, an wuce da su zuwa asibiti, amma labari ya zo cewa akwai wasu daga cikinsu da Allah ya wa rasuwa. Muna addu'a Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya musu rahama.
Amin.
Kamar yadda darakta na agaji ya faɗi, akwai babban amana a kanmu a matsayinmu na jagorori. Kowa akwai amanan da Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye shi. Direba, Allah ya ba shi amana na jagorancin moto lokacin da ya ɗauko al'umma musulmai, yana tahowa tare da su zuwa wannan wuri mai albarka, ya tafi a cikin nutsuwa, ya san irin rayuka da yake ɗauke da su masu kima. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai da ya kalli ɗakin Ka'aba, ya ce ɗakin Ka'aba na da daraja, ɗakin Ka'aba na da girma, ɗakin Ka'aba na da kima, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Yaya za ka yi da ran mumini, ya kai bawan Allah, a matsayinka na direba, ka ɗauko bayin Allah ahalus sunna, waɗanda in akwai waɗanda za a ce ga mutanen da ba sa shirka a bayan ƙasa, irin yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da aka yi ainihin wato yaƙi na Badar, in ba a manta ba a tarihi, manzon Allah na kai ƙara zuwa wurin Allah subhanahu wataala, yana ce, ya Allah, waɗannan su ne sahabbai, su ne bayin Allah da ba sa shirka da kai. In ka bari ya Allah aka halaka waɗannan, ba za a samu masu bautanka bauta na hakika a bayan ƙasa ba. A yau ba mu da mutanen da suke kusa da Allah subhanahu wataala, suke bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar waɗannan ƴan uwa Ahlus sunna. Saboda haka kana ɗauke da rayuka masu daraja, ya kamata ka ji tsoron Allah, ya kamata ka san cewa Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye ka. Yanzu yanzu aka karanta mana ayoyi da hadisai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi dangane da matsayin cin hanci da rashawa. Akwai buƙatar tsare amana. Rashin tsare amana shi ya sa mutane suka kai zuwa ga cin hanci da rashawa. Kenan kowa na da amanan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza mishi. Shi yasa manzon Allah ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku na da amana da aka aza mishi, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi dangane da amanarsa. Shugaban ƙasa, Allah zai tambaye shi amanan ƙasa. Gwamna, Allah zai tambaye shi amanar jiha. Ciyaman na ƙaramar hukuma, Allah zai tambaye shi amanan ƙaramar hukuma. Mai gida, Allah zai tambaye shi amanar gidansa. Matar gida, Allah zai tambaye ta amanar ɗakin mijinta. Ɗan gida, Allah zai tambaye shi amanar gidan. Direba, Allah zai tambaye shi amanan fasinjoji da moton da yake tukawa. Saboda haka ya kamata hatta Road safety su ƙara tsayawa, a ƙara dubawa yadda direbobi suke tuka moto akan hanya. Rayuka da ake rasawa, asaran da ake yi a kowane rana, in aka lura Ba a ainihin wato ba a taɓa samun asarar rayuka fiye da irin wannan a ƙasar Najeriya ba, ko cutan ƙanjamau bai mana ainihin wato illa ba kamar irin yadda direbobi suke ainihin wato sanadiyan halaka 'ya'yan adam a bayan ƙasa. Saboda haka ya kamata direbobi su yi taka tsantsan. Idan har direbobin jirgin sama, pilot, zai zamanto ana kulawa da su, ana gwada ainihin wato jininsu a san cewa babu wani abin da ya dame su. Yayin da pilot, direban jirgin sama, wani fasinja ya ɓata mishi rai, sai a ce a wannan lokacin tun da ransa ya ɓaci ba zai tashi zuwa sama ba. Saboda me? Saboda zai ɗauki rayukan al'umma kuma ransa a ɓaci ta yiwu ya je ya jefa su cikin ainihin wato halaka. To yaya direba kuma zai zamanto ko ya sha ƙwaya ko yana tafiya yana hira ko a ɗauki fasinja fiye da kima? Don haka ina kira gare ku direbobin mu Ahlus sunna, ku abin yabawa ne, domin farkon wannan ƙungiya ba waɗanda suka ɗauki wato da a wannan mai albarka suka riƙa kaiwa ƙauye-ƙauye lokacin babu telefon, babu hanyar sadarwa, direbobi ke ɗaukan wa'azi su kai gari zuwa gari, wanda duk ya shiga moto yana jin wa'azi za a sanya mishi kaset. A haka waɗansu suka zamanto sun fahimci sunnan nan. Saboda haka direbobi sun ba da gudumawa mai yawa. To ya kamata kuma su yi taka tsantsan kada Allah ya tambaye su dangane da jinin bayan Allah da ake ganganci wurin kashe su. Ina nasiha gare su su yi taka tsantsan kuma su ji tsoron Allah. Sannan ina kira gare mu mu ci gaba da addu'o'i, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Akwai fitintinu, akwai musibu iri-iri, kuma musibun musamman Ahlus sunna yadda aka sa su a gaba a duniya, wannan ya nuna cewa Ahlus sunna suna kan gaskiya. Idan ka ga an daina magana a kanku, an yi shiru, to lalle akwai alaman cewa kun soma rabuwa da sunna. Amma in kuna tsaye akan sunna na manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi, to lalle ko duniya za ta yi ciya a kanku. Abin da ake so ku yi tsayuwan daka, ku tsaya ku ga cewa ku ɗin nan kuna yin sunnan tsakaninku da Allah. Bayan kuna sunnan, iyalanku suna yi, sannan kuma duk abin da kuke yi kuna yi tsakani da Allah. In an zarge ku akan abin da ba haka ba, in dai tsakaninku da Allah kun san ba haka ba ne, ku bari Allah zai wanke ku. Saboda haka ku ci gaba da yin aiki don Allah. In kun ci gaba da yin aiki don Allah, Allah madaukakin sarki zai ba wa wannan tafiya, zai ba wa wannan addini kariya, kuma zai kare ku. Sannan a ci gaba da addu'a Allah ya ƙara kawo zaman lafiya. Nan jihar Zamfara abubuwa da dama suna ta faruwa, ko cikin wayannan kwanaki sai da aka yi garkuwa da mutane kusan 40 da wani abu, yanzu haka ba a sako su ba. Sannan a cikin sati ɗaya ko biyu an kashe sama da mutum 100. Wannan masifa ne, muna addu'a Allah ya kawo wannan jiha sauƙi. Sannan abubuwa da yake faruwa na kama mutane a yi garkuwa da su a wurare daban-daban, muna addu'a masu yin wannan aiki, in masu shirya ne Allah ka shirye su, in ba masu shirya ba ne Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka kawo sauƙin wannan lamari. Kowa inda yake ya yi ƙoƙari ya ci gaba da ainihin wato yin addu'o'i. Sannan mahukunta, jagorori na ƙasa, su yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun ba da kariya ga al'umma, domin kullum shugaba ana fata ya zamanto ya kare ainihin wato al'ummarsa gabarin duk abin da zai iya kawo musu hari, dukiyansu da rayukansu da ainihin wato addininsu, mutuncinsu, kwakwalwansu, duk abin da za a iya yi a ga cewa an tsare musu nasabarsu, an tsare musu duk abin da ya kamata a tsare. Wannan shine abin da addinin musulunci yake ainihin wato umurta. Don haka ya ku ƴan uwa musulmai, ina ƙara jan hankalinku da ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu tsaya mu jajirce. Kun ga cin hanci da rashawa da yanzu aka yi mana lacca a kai, ya kamata mu gane cewa babban hatsarin shine wato cin amana. Duk mutumin da ya tsare amana, duk mutumin da ya kula da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a kansa, ya kiyaye amanar da Allah ya sa, to za ka ga yana taka tsantsan wurin ainihin wato cin rashawa. Saboda me? Saboda ya tsare amanar da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya tsare. Sannan galibi masu cin rashawa, galibi masu karɓan hanci, za ka samu abin da mutum yake buƙata shine yaya zai iya kula da 'ya'yansa, yaya zai iya kulawa da matarsa, dukiyan nan da ya ɗiba ya tara.
Bukatansa shine ya ga cewa ya biya wa iyalansa buƙata. To yaya za ka yi da iyalanka in ka biya musu buƙata, in kuma ka je gaban Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da hakkin da ka taka ko hakkin da ka ci wanda yake ba naka ba, ƙarshe a yi maka azaba? Saboda haka ya kamata iyalanmu mu ciyar da su ta hanyar halal. Duk abin da za mu yi, mu yi iya ƙoƙari mu ga cewa iyalanmu mun tsare musu martabansu, mun tsare musu ainihin wato mutuncinsu. Shi yasa Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allaha war rasula wa takunu amanatikum.
أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول.
Na'am.
لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Gaba sai Allah ya ce mai alarama.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Waɗanda kake so ka tara musu dukiyan, ka ɗauki dukiyan don ka biya musu buƙata saboda su ji daɗi, kai ka wahala, sai Allah ya ce wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitina. Ku sani da dukiyoyinku nan da 'ya'yanku fitina ne a gare ku. Don haka kada ku yadda saboda su ku ci amanar Allah, ku ci amanar manzon Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitina wallahu indahu ajrun azim. Ya ku masu imani, kada ku ci amanar Allah, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kada ku ci amanonin da aka sanya a hannunku. Ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku yi ibada tsakaninku da Allah. In aiki aka baka, ka kasa, ka tsare, ka yi yadda ya kamata aikin da aka sanya ka. Kada ka ci amana, kada ka saci dukiyar mutane, kada ka ɗauki dukiyar al'umma. An yi wani khalifa cikin kalifofin addinin musulunci, Umar ɗan Abdulaziz, wanda in ana karanta tarihinsa yana da ban sha'awa. Ya kamata masu mulki su san wannan. Umar ɗan Abdulaziz saboda mulkinsa, saboda adalci da ya yi, lokacin da ya kusa mutuwa, sai 'yan majalisa da waɗansu makusantansa, saboda shugaba ne mai adalci, saboda adalcinsa ya kai dabba ɗaya ba ta iya cutar da ɗaya domin an samu shugaba mai adalci. Ya kai a matsayin shi na shugaba an samu kwanciyar hankali da walwala. Sai aka ce to ga dukiya ya samu, amma ga shi alama ya nuna baka da lafiya, kuma alama rayuwa ta kawo ƙarshe, amma 'ya'yanka baka bar musu komai ba. Gashi za ka bar duniya kana kalifan musulmai, amma 'ya'yanka ba su da komai. Sai ce a tattaro mishi 'ya'yan nashi a kawo su. Aka kawo su gabansa, ya ce ya ko ‘ya'yana, na yi muku abin da ya kamata in muku, na ba ku tarbiyya irin na musulunci. Ko ɗin nan ‘ya'ya ne ɗayan biyu, ko ku zamanto ‘ya'ya na ƙwarai, in kun zamanto ‘ya'ya na kirki, fallahu ya tawalla salihin, Allah shi ke jibantan al'amarin mutanen ƙwarai. In kun zama ‘ya'ya masu tarbiyya, masu albarka, kun yi biyayya ga Allah da manzonsa, Allah zai jibinci lamarinku, ba za ku tozarta ba, ba za ku lalace ba. Ko kuma ku zamanto akasin haka, in kun zamanto ba ‘ya'ya na ƙwarai ba, to idan na tattara dukiya na baku ta hanyar da bai dace ba, za ku so a ce a kama mahaifinku a yi muku a mishi azaba saboda ya ɗauki dukiyan al'umma ya ce da ku? Suka ce ba ma fata haka. Ya ce to ina muku addu'a Allah shi muku albarka. Ya bar su kan tarbiyya na musulunci. Malaman tarihi suka ce a matsayin shi na khalifa ya mutu ya bar 'ya'yansa, kwata-kwata abin da aka raba wa 'ya'yan na gado bai wuce kowannensu a ce ya samu dirhami 18 ba.
Amma sai aka ce a tarihin musulunci cikin wayannan 'ya'ya da suka gaji kuɗin da bai kasa ko ƙasa da naira misali 5,000 ko 10,000, sai ga ɗaya daga cikinsu wata rana an yi kira don a taimakawa addinin musulunci, an ce a kawo taimako saboda Allah. Ɗayansu ya kawo raƙumi ɗaya har guda 100 ya bayar wa addinin musulunci sadaka.
Allahu.
Babansa nawa ya bar mishi gado? Dirhami 10. Amma gashi da Allah ya mishi albarka, ya yi mishi arziki, sai gashi ya ɗauko raƙuma ɗaya har guda 100 yana ba da su sadaka saboda Allah. Akwai raƙumin da guda ɗaya in za a sayar sai ya kai naira miliyan 1. Kenan kamar ya ɗauko naira miliyan 100 yana bayarwa. Akwai kuma cikin magabata sarakuna waɗanda sun bar wa 'ya'yansu miliyoyi ko biliyoyi, 'ya'yan sun gada, sun sato dukiyan sun basu, dukiyan bai wa 'ya'yan amfani ba, 'ya'yan sun rabe dukiyan sun kashe. An waye gari ɗaya daga cikin 'ya'yan wasu daga cikin sarakuna, an samu ɗaya daga cikin 'ya'yansu a bakin masallaci yana abamu na annabi, yana bara. Ya gaji dukiya mai yawa, ya waye gari cikin talauci da wahala. Wa'annan kuma an bar musu dukiyan da bai kai ko ina ba, da Allah ya sanya albarka sai gashi nan sun ɗauko dukiya suna bayarwa saboda Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya gwada mana kowanne daga cikin ɗan adam yana da sha'awar dukiya, amma ka nemi dukiyan ta hanyar halal, domin zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة.
Na'am.
والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Sai Allah ya ce me?
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Yaya?
والله عنده حسن المآب.
Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, an ƙawata wa mutane sha'awa na mata. Dan adam yana sha'awa a ce ya samu iyalai masu yawa. In yana da mata ɗaya, inda hali ya ƙara zuwa biyu, in yana da biyu ya ƙara zuwa uku, in yana da uku ya ƙara zuwa huɗu, da sharaɗin adalci. Kun ga manya-manya maluman na mafi yawa duk gidajensu a cike yake mata huɗu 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 huɗu, saboda albarka. Da za a tara malamanmu na sunna a ajiye su a wani unguwa da matansu guda huɗu da 'ya'ya kusan 20 da 20 da 20 da, sai ga sun haɗa ainihin wato kusan gari gaba ɗaya. Saboda haka albarka ne mai yawa. Allah ya sanya wa ɗan adam sha'awa na mata, amma sai Allah ya halatta maka yin aure, ka yi aure, kuma ya haramta maka zina. Ba ahalus sunna ba ne na ƙwarai in ka ga mutum yana zina yana kiran kansa ɗan izala, kai ka tuba ga Allah. Ɗan izala yana zina?
Ina.
Baya yi. Ahlus sunna yana zina? Baya yi. Saboda me? Saboda Allah ya haramta, kuma Allah ya halatta maka yin aure. Je ka yi aure. In ba ka da halin yin aure, sha'awa yayi yawa, me za ka yi? Ka yi azumi. Saboda haka ya kamata gwamnatoci, na san dai da a baya akwai gwamnatoci masu taimakawa a aurar da zawarawa, ya kamata a samu masu aurar da kuma samari, ko?
Na'am.
Samari a aurar da ku?
Na'am.
Kuna so?
Eh.
Kuna so?
Na'am.
To ina Matawalle, gwamnan jihar Sokoto? Matawalle, ga wato samarin jihar Sokoto sun ce suna neman aure. Ko yan Sokoto ba ka son aure?
Muna so.
To ina kira ga gwamnan Sokoto Matawalle ya zamanto ya fidda wani ainihin wato wani kwamiti da za a samar da shi domin aurar da mabukata daga cikin mazaje, a samar musu da ainihin wato tallafi da kuma sana'a da za su riƙe iyalansu don su samu su yi aure, a ƙarar da ainihin wato al'umma musulmai. Irin yadda yake hidima gwamnan jihar Sokoto da taimakawa, muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, da sauran gwamnoni su ma haka. To bayan kayan auren kuma, walbanin, sai kuma sha'awan yaya.
Za ga ɗan adam na son ‘ya'ya. In mata aka shekara 1, shekara 2 ba ta haihu ba, sai a soma tunani, anya lafiya ko? A soma zuwa wurin likita. Saboda me? Saboda neman haihuwa. Shi yasa yi ƙoƙari kafin matarka ta haihu, ya zamanto ɗan da zaka shigo da shi wa al'umma, ka shigo mana da Ahlus sunna.
Insha Allah.
Kar ka shigo mana da ɗan shi'a.
Allahu akbar.
Kar ka yi auren mutu'a. Kar ka shigo mana da ɗan bidi'a.
Na'am.
Kar ka shigo mana da ɗan ƙwaya. Kar ka shigo mana da mutumin banza. Ta yaya? Daga wurin neman aure samo matan kirki. Kuma bayan ka samo matan kirki, in ka zo kwanciya da ita, ka kwanta da sunan Allah. Duk mutumin da ya sadu da matarsa da sunan Allah, in ta tashi yin ciki sai ta yi ciki ta samu ɗa na ƙwarai mai albarka.
Insha Allah.
Saboda haka ya kamata Ahlus sunna kusan da wannan. To kana sha'awan yaya, wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Bayan an samu mata kuma an samu yaya, akwai sha'awan kuma a samu dukiya. To a tashi a nemi dukiya ta hanyar halal, domin dukiyan baya isa. Dan adam inda a ce yana da dukiya kamar wannan wuri, kamar wannan rami guda biyu, gobe kuma yana so ya samu na uku. Ba abin da ke cika cikin ɗan adam sai ran da aka tsaga ƙasa aka jefa shi, daga shi sai halinsa. Saboda haka sai kenan to nemi dukiyan ta hanyar halal. Sannan ɗan adam yana sha'awa a ce ya samu dabbobi ko dawakai, ya samu a ce nashi ne. Yana sha'awan kuma ya samu ainihin wato dabbobi na ni'ima. Yana sha'awa a ce ya samu gona. To duk wa'annan gaba ɗaya abubuwa ne na rayuwar duniya. Da za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah, da ka zauna lafiya. Saboda haka cin hanci da rashawa kar ya sa ka ɗauka ka nemi dukiya har ka koma ga saɓawa Allah don ƙoƙarin tallafawa da taimakawa ‘ya'yanka. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum me?
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم فتنة ويا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Aduwwan lakum. Aduwwan lakum. Fahzaruhum.
والله عنده أجر عظيم.
Wa in ta'fu.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Ya ku masu imani, lalle akwai daga shashin matanku, iyalanku da 'ya'yanku akwai masu gaba da ku. Akwai wanda gashi kai ka haife shi, saboda baka koya mishi addini ba, ka samu dukiya, yana Allah Allah ka mutu, har ma yana kallon ka a matsayin mai gadi. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku koya wa 'ya'yanku addini, ta yadda in kun bar duniya su ne jarinku, za su ringa muku addu'a, za su ringa muku fatan alkhairi. Amma in babu addini tare da su, ga ku da dukiya, Allah Allah yake uban ya mutu. Shi yasa zaka ga wani ma har yayi ƙoƙarin kashe mahaifinsa don ya samu dukiya. Alhalin shari'ar musulunci, in ka kashe mahaifinka ba a baka gado, domin ka kashe shi ne domin ka gaje shi. Saboda haka sai kenan ku yi ƙoƙari ku cusa wa 'ya'yanku tsoron Allah, saboda 'ya'yanku nan su ne jarinku a wurin Allah ran tashin alkiyama, za su ringa muku addu'a. Babu abin da ya kai a koya wa 'ya'ya tarbiyya irin na ainihin wato addinin musulunci. Akwai daga shashin 'ya'yanku da matanku akwai abokanan gabanku, Allah ya ce ku mai da hankali da su. Saboda haka kada ku ɗauki dukiya don kyautata musu, alhalin su ɗin nan abokanan gabanku ne, suna Allah Allah ku bar dukiyan. Me ya kamata ku yi? Ku sanya musu tsoron Allah. Shi yasa da masu aikin gwamnati da 'yan kasuwa da maluma da kowa da kowa, sai Allah ya jawo hankalinmu gaba ɗaya yake, ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah.
أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم وأولادكم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Wala auladukum. A gaishe ka. Wa man yaf'al
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
humul khasirun. Wa anfiqu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت.
Sai menene zai faru?
من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب.
Sai me faru?
إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Wala yu'akhkhir Allah.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Mhm.
والله خبير بما تعملون.
Amalu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku masu imani, ya ku ‘yan kasuwa, ya ku ma'aikatan gwamnati, ya ku maluma, ya ku talakawa, kowa da kowa, kada ‘ya'yanku da dukiyoyinku su ɗauki hankalinku gabarin ambaton Allah. Ku yi ƙoƙari ku ambaci Allah, ku bauta wa Allah da gaskiya, ku tsaya a hanyar Allah, ku tsaya ku yi jihadi, ku taimaka wa addinin Allah. Duk mutumin da ya tsaya tsayin daka saboda Allah, ya taimaki addinin Allah, to zuriyarsa ma sai Allah ya tsare kuma ya sanya musu albarka. Ɗauki dukiyanka ka taimaka saboda Allah tun kafin lokaci ya ƙure maka, tun kafin ka zo ka yi nadama. Akwai lokacin da zaka ce dama a banni in yi sadaka, in yi kaza, in yi kaza. Ina is too late to cry when the head is cut off. A shugaban malamai ya zo kusa, saboda haka ya kamata mu takaita. Don haka ‘yan uwa musulmai, waɗannan abubuwa na saƙonni da muke ta ainihin wato tunasar da ‘yan uwa, ya kamata a tsaya a ɗauki wannan saƙonni na wannan ƙungiya mai albarka, a tafi da shi kuma a yi aiki da shi. Babu ƙungiya da ta rage take karantar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce, irin wannan ƙungiya mai albarka. Kuma sannan duk abin da ake karantar da ku, ba a cewa ku zo ku bauta wa wani malami ko ku kama wani shehi, ku koma ne wa Allah. Amma da taro ne irin na 'yan bidi'a, za ka ga me za a yi, ƙoƙari ake karamomin waɗansu ake koya muku. Amma mu me muke ƙoƙarin koya muku? Allah ya ce, annabi ya ce. Yaya za mu tsira? Shi ne in mun riƙe wannan hanya mai albarka. Allah shi ba mu ikon tsayawa akan wannan hanya mai albarka. Don haka ina kira gare ku, ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan ƙasa tamu Najeriya. Najeriya na bukatan addu'a. Waɗansu suna nan suna bin gonaki suna saye abinci a wurin talakawa wai don ƙasa ta faɗa cikin wahala. In an sayi abincin kuma a yi tafi da shi ƙasan waje. Ana bin gona, gona, gona ana saye wai don halin da muke cikin nan na wahala, to bari kuma abincin ya ƙare a ƙara shiga wahala. Masu irin wannan, in masu shirya ne Allah ya shirye da su, in ba masu shirya ba ne Allah ya mana maganinsu. Ita ko gwamnati in ta san da haka, to kar ta bari, ita ma ta tashi ta je ta yi iya ƙoƙarinta ta ga cewa ta dakatar da wannan, kuma ta sayi ainihin wato amfanin gonan a wurin manoma ta yadda manoman ba za su yi asara ba, a saye shi da kima saboda su samu daman yin noma shekara mai zuwa. Sannan a tara a ajiye a rumbu na gwamnati, lokacin da aka shiga wani lokaci a sake buɗe wannan rumbun don a sayarwa talakawa saboda a samu ainihin wato zama lafiya. In ƙasa ta shiga yunwa da tashin hankali, to za a shiga ainihin wato bala'i, Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka muna addu'a Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara zauna da wannan ƙasa lafiya. Akwai sako da aka ce za a isar ko?
To sojoji da suke ainihin wato fafatawa a can dajin Sambisa sun aiko cewa suna neman addu'ar wannan ƙungiya mai albarka, cewa suna mana fatan alheri kuma suna tare da mu wurin ainihin wato bibiyan ayyuka na wannan ƙungiya. Su ko suna nema a yi musu addu'a saboda taro irin wannan mala'iku suna kewayewa, bayan sun kewaye rahama yana sauka, sannan addu'a Allah yana karɓa. Don Allah ku sanya su cikin addu'a, Allah ya kawo mana ainihin wato zaman lafiya, Allah ya ba su ainihin wato nasara a ainihin wato kawo ƙarshen wannan ta'addanci da wannan tashin hankali. Muna fata Allah madaukakin sarki ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya taimake su, Allah ya musu jagora, Allah ya musu albarka. Dukkan jami'an tsaro da suke taimako wannan ƙasa don ƙasar nan ta zauna lafiya, Allah ya taimake su. Waɗanda suke ciki kuma suke zagon ƙasa, Allah madaukakin sarki muna roƙo Allah kai mana maganin su, masu shirya Allah ka shirye da su. Muna fata gobe za a ci gaba da wa'azi, kuma muna fatan in Allah ya yarda muna da manya-manyan baƙi da za su zo a fito da wuri, kuma ba mu ba da dama ko izini cewa wani ya kama hanya yanzu daga tashi ya kama hanyar garinsu ba, tunda umarni muke bayarwa, kuma umarnin nan bai saba wa Allah ba, kuma Allah ya ce ku saurara mana in dai mun ba da umarnin da yake bai saba wa Allah ba. Za ku saurara? Za ku saurara? Wanda ya yi alkawarin zai saurara ya ce Allahu Akbar. Ni ko ina ce Allah ya muku albarka, Allah shi muku albarka, Allah shi muku albarka, Allah shi ba ku ladan yin da'a. Saboda haka a saurara gobe a zo da wuri mu yi jawabai da sauran wa'azi da manya-manyan bakinmu. Mun san Sokoto da nisa, akwai mutanen Adamawa, akwai mutanen Lagos, kusan motoci biyar suka taso daga Lagos suka ratso ainihin wato wannan hanya suka iso. Jihar Adamawa sun zo, shugaban malamai daga Taraba da motoci kusan 10 ko ƙasa da haka sun zo, mutanen Kogi sun zo, mutanen Borno sun zo, mutanen Yobe sun zo, mutanen Kaduna sun zo, mutanen Ibadan sun zo, mutanen Niger sun zo, mutanen Burkina Faso sun zo, mutanen Ghana sun zo, mutanen Benin sun zo, kai mutanen Malam Kabiru. To Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. ‘Yan uwana, ‘yan izala, assalamu alaikum warahmatullahi.